Ba jinsin ɗan adam ba. Sannan babu uwa babu uba, amma ba wanda ya taɓa ce masa Allah ne ko ɗan Allah ne ko ɗayan uku ne. Saboda haka idan har Allah ya yi irin wancan halitta, dan me ba zai iya halittar Annabi Isa daga mace ba, ba tare da namiji ba? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah cikin littafinsa Al-Jawab as-Sahih liman baddala dinil Masih yake cewa shi Allah subhanahu wata'ala ya halicci nau'in ɗan adam a bisa kashe-kashe waɗanda za su yiwu, wato al-aqsamul mumkina. Allah ya karkasa halittar ɗan adam wato kashi-kashi, li yubayyana umuma qudratihi, dan Allah ya yi bayanin, ya bayyana wato cewa ƙudurarsa ta game komai da komai. Allah yana iya yin komai. Fa khalaqa Adama min ghairi dhakarin wala untha. Allah ya halicci Annabi Adam ba tare da namiji ko mace ba. Wa khalaqa zawjatahu Hawwa min dhakarin bila untha. Ya halicci matarsa Hawwa'u daga namiji ba tare da mace ba, kamar yadda Allah ya ce wa khalaqa minha zawjaha. Wa khalaqa al-masiha min untha bila dhakar. Ya halicci Isa Almasihu kuma daga mace ba tare da namiji ba. Wa khalaqa sa'iral khalqi min dhakarin wa untha. Sauran kuma halittu Allah ya yi wasu daga namiji da mace. Yace wa kana khalqu Adama wa Hawwa a'jaba min khalqi al-Masih. Halittar Annabi Adam da halittar Hawwa'u ya fi ban mamaki sama da halittar Isa Almasihu alaihi salam. Fa inna Hawwa khuliqat min dhila'i Adam, domin Hawwa an halicce ta daga kashin haƙarƙarin Annabi Adam. Wa hadha a'jabu min khalqi al-Masih fi batni Maryam. Halittar Hawwa'u kanta ya tafi ban mamaki sama da halittar Annabi Isa a cikin cikin mahaifiyarsa. Wa khalqu Adam a'jabu min hadha wa hadha. Shi kuma halittar Annabi Adam tafi duka duka ban mamaki, tafi halittar Annabi Isa ban mamaki, ta kuma fi halittar Hawwa'u alaiha salam ban mamaki. Wa huwa aslu khalqi Adam, shi Annabi Adamu shine khalqi Hawwa. Annabi Adam shine asalin halittar Hawwa'u alaiha salam. Don haka Allah subhanahu wataala ya kwatanta Annabi Isa da halittar Annabi Adam, alladhi huwa a'jabu min khalqi al-Masih, wanda halittarsa ta fi ban mamaki sama da halittar Isa al-Masihu. Mala ya ce fa idza kana subhanahu qadiran an yakhluqahu min turabin, idan har Ubangiji subhanahu wataala yana da ikon ya halicci Annabi Adam daga turbaya, wa turabu laysa min jinsi badanil insan, turbaya kuma ba daga jinsin jikin dan adam bace, turbaya ba tsoka nama bace, ba kashi ba ne, ba bargo ba ne, ba jijiya ba, ba jini. To amma daga nan Allah ya halicci Annabi Adam wanda duk yake da waɗannan abubuwa a jikinsa. Afala yaqdiru an yakhluqahu min imra'atin hiya min jinsi badalil insan? Yanzu sai Allah ya kasa halittar wata halitta, wato ya kasa halittar Annabi Isa alayhi salam daga jikin wato jinsin dan adam, ita ce mace. Idan har Allah ya halicci Annabi Adam daga turbaya wacce ba jinsin dan adam bace, ba ta da irin abubuwan da jikin dan adam ya kunsa na tsoka da ƙashi da jini da jijiya da sauran abubuwa da suke jikin ɗan adam, Allah ya halicci Annabi Adam daga wannan, to sai kasa kuma halittar Annabi Isa daga jinsin mutum, ita ce Maryam alaiha salam, wadda tana da waɗannan abubuwa a jikinta. Saboda haka kaga in dai har an sallama cewa Annabi Adam alaihi salam abu ne mai yiwuwa a gurin Allah, don babu abin da ke gagararsa, to halittar Annabi Isa alaihi salam ita tafi cancanta a sallamawa. Kuma in har ba a ɗauki Annabi Adam a matsayin Allah ba, ba a ɗauke shi ɗan Allah ba, to Annabi Isa alaihi salam shi ya fi cancanta kada a ɗauke shi ɗan Allah ko Allah, saboda halittar sa bata kai halittar Adamu ban mamaki ba, kai bata ma kai halittar Hawwa'u ban mamaki ba. To haka nan al-Allama Ibn Qayyim shi ma a cikin littafin sa I'lamul Muwaqqi'in yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin anna Isa nadhiru Adama bit takwin bi jami'i ma yashtarikani fihi min al-ma'na alladhi ta'allaqa bihi wujud sa'ir al-makhluqat. Annabi Isa alayhi salam kamar Annabi Adam yake wajen halitta, sun yi tarayya cikin wani sababi, wanda wannan sababin kuma shine duka halittun da Allah ya subhanahu wata'ala suka yi tarayya a kansa. Wanda sababi ne? Shine maji'uha taw'an li mashi'ati wa takwinihi. Duka wata halitta tana zuwa yadda Allah ya ga dama ta kasance, yadda Allah ya ga dama ya halicci kowace halitta haka yayi ta.
Yadda Allah ya ga dama ya halicci Annabi Adam alayhi salam ta hanyar turbaya, haka nan ya ga dama ya halicci Annabi Isa alayhi salam daga mace ba tare da namiji ba. Fa kaifa yastankiru wujuda Isa min ghairi abin? Yana yake to ta yaya man yuqirru bi wujudi Adam min ghairi abin wala ummin, wanda ya yarda cewa an samar da Annabi Adam ba tare da uwa da uba ba, ta yaya zai riƙa mamakin samar da Annabi Isa alayhi salam ba tare da uba ba? Ko ya tafi ga cewa Allah ne ko ɗan Allah ne, ko kuma ya tafi ga ƙaryata halittar tashi a haka kamar yadda Yahudawa suka yi. Wa wujudi Adam min ghairi abin, ko kuma ya yarda da samuwar Hawwa, wa wujudi Hawwa min ghairi abin, ko ya yarda da samuwar Hawwa ba tare da uba ba. Fa Adamu wa Isa nadhirani yajma'uhum al-ma'na alladhi yasihhu tariqu al-ijad wal khalq bihi. Da Adamu da Isa alaihi assalam duk sun yi kama, domin sababin da ta hanyar sani Allah yake samar da halitta duk sun yi tarayya a kansa, shine mashi'ar Allah da takwinin Ubangiji. Allah shi yake cewa kowane abu ya ga dama kun fayakun. To duka halittun Allah suna ƙarƙashin wannan mashi'a ta Ubangiji. Saboda haka dan menene za a riƙa mamakin samuwar Annabi Isa alaihi salam? To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala a nan yake bayyanawa ga masu ɗaukan Annabi Isa a matsayin Allah ko ɗan Allah ko ɗayan uku, yake kuma bayyanawa ga Yahudawa waɗanda suke cin mutuncin Annabi Isa alaihi salam, suke tuhumar su cewa ɗan zina ne ko suke tuhumar mahaifiyarsa da zina, wanda duk martani ne gare su gaba ɗaya. Al'amarin halitta a gurinmu ne yake da wani abin mamaki, mu ce ga wata halitta abin mamaki, amma a gurin Allah duka ɗaya ne. Babu wani abu wanda ya fi wani abu a gurin Allah ban mamaki, duk a gurin Allah ɗaya ne. Mu ne muke ganin abu kaza da mamaki a cikin halittarsa ko a cikin samuwarsa. Sannan sai Allah ya ce alhaqqu min rabbika, gaskiya daga Ubangijinka, wannan gaskiya ce daga Ubangijinka, fala takun minal mumtarin, don haka ka zanto cikin masu shakka, cikin masu tababa, cikin masu kokonto. Wato wannan labarin da Allah subhanahu wataala ya baka na Annabi Isa alaihi salam, na cewa ga yadda samuwarsa ta kasance tun daga haihuwar mahaifiyarsa har zuwa lokacin da mahaifiyarsa ta haife shi, da hanyar da Allah subhanahu wataala ya samar da shi, wannan labarin da ka ji Alƙur'ani shine gaskiya. Gaskiya ce wacce ta zo daga Ubangiji, daga Ubangijinka, ba abin da Nasara suke ɗauka ba, suke ƙudurcewa na aƙida dangane da Annabi Isa alaihi salam cewa Allah ne, ba kuma abin da Yahudawa suke ƙudurcewa dangane da Annabi Isa cewa wato ba ɗan halal ba ne. Abinda Allah ya faɗa shine gaskiya. Fala takun minal mumtarin, don haka ka zama cikin masu shakka, kakka zamo daga cikin masu shakka game da abin da Allah ya ba da labari a kansa. A nan za mu ga Allah subhanahu wata'ala yana fuskantar da wannan magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka saukar wa wannan Alƙur'ani. Allah ce alhaqqu min rabbika, gaskiya ce daga Ubangijinka, fala takun minal mumtarin, kakka zamo cikin masu shakka. Tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba zai taɓa yiwa ya zanto cikin masu shakka ba game da abin da Allah ya ba da labari. Annabi ba zai taɓa yin shakka ga wanda da abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ba. To amma gashi duk da haka Allah subhanahu wata'ala yana fuskantar da wannan zance zuwa gare shi, alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarina. To shine malamai suka ce a nan akwai fa'ida guda biyu da ta sa Allah subhanahu wata'ala ya fuskantar da wannan magana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa ba zai yi wa ya shakka ba. Annabi ba zai taɓa shakkar abin da Allah ya faɗa masa ba. Babu wani labari da ya zo Alƙur'ani ko wani hukunci da Annabi ya taba ba a kansa. Ya fi kowa yaƙini, ya fi kowa tabbac, dan shi aka yi ma wahayin. To amma duk da haka Allah ya fuskantar da wannan magana zuwa gare shi. Na farko, dan idan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka gaya masa wannan magana za ta ƙara sa masa kwaɗayin tabbata akan yaƙinin da yake kai. Ya tabbata, ya jajirce akan wannan yaƙinin, ya samu ƙara samun nutsuwar zuciya. Sannan kuma wanda zai ji wannan magana wanda ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to shi ma zai tsorata, zai kuma ƙara nisantar dukkan wani abin da zai sa masa shakka a cikin zuciya game da abin da Allah yake ba da labari. Domin idan har Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk da girman darajarsa da girman matsayinsa, Allah ya ce da shi fala takun minal mumtarin, to ina ga wani wanda ba annabi ba, Saboda haka kaga kai ya kamata ka yi taka tsantsan, ka guje wa dukkan wani abin da zai sa maka shakka a cikin zuciyarka. Kamar a nan Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ka tsaya kyam akan wannan yaƙinin da kake da shi, tabbacin da kake da shi kan sha'anin Annabi Isa alaihi salam, domin shine gaskiya kuma daga Ubangiji yake. Don haka ka tsarkaka daga dukkan abin da yake shakka ce ko tababa. Al'allamatu Sa'di alaihi rahmatullah a tafsirin sa yake cewa wannan ayar da ayoyin da suka gabata suna nuna wata ƙa'ida mai daraja, wata ƙa'ida mai muhimmanci ta addini. Ita ce wa huwa anna ma qamat al-adillatu ala annahu haqqun wa jazama bihi al-'abdu min masail al-aqaid wa ghayriha, fa innahu yajibu an yajzima bi anna kull ma 'aradahu fa huwa batil. Abin da yake cewa wannan ayar, abin da take ƙara tabbatarwa da ayoyin da suka gabata shine dukkan wani abin da aka samu ƙarfafan dalilai bayyanannu, fitattun dalilai waɗanda suke tabbatar da cewa abin nan gaskiya ne, abin da ya shafi aƙida ne ko ba aƙida ba, abin da ya shafi mas'alolin aƙida ko kuma wata mas'ala da ba ta aƙida ba, ka samu dalilai ƙarfafa wanda suka zo maka na cewa wannan abu gaskiya ne, to ya kamata ka yarda kuma ka tabbatar har zuci cewa dukkan wani abin da ya ci karo da wannan ƙarya ne. In dai har ka samu dalilai ƙarfafa akan abin da ka riƙe na aƙidarka gaskiya ne, to duk wani wanda zai kawo maka wani tababa a cikin abin da kake, ko wani abu da zai kawo na kishiyar wannan abin da kake kai, ka tabbatar da cewa wannan abu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Don haka kowace shubuha za a kawo akan wannan abin na aƙida wanda ya tabbata da dalilai masu ƙarfi, to ka ɗauka wannan abu ɓatacce ne, ba gaskiya ba ne. Ya ce sawa'un qadira al'abdu ala halliha aw am la. Shubuhar da za a kawo, kana iya ka warware shubuhar ka ba da ansa akan ta ko ba za ka iya ba da ansa akan ta ba. Don haka kasa ba da ansa akan shubuhar kai ya sa ka soki abin da kake kai na tabbaci, tabbataccen abin da kake kai. Wani lokaci kakan samu aƙida ingantacciya wacce ta tabbata daga Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, dalilai masu yawa suka zo suka tabbatar da ita, kamar misali istiwa'ullahi ala arshihi ko uluwullahi fi sama'i, ɗaukakar Ubangiji subhanahu wata'ala a sama da halittarsa da daidaitansa akan al'arshinsa. Wannan mas'ala ce da dalilai masu yawa a cikin Alƙur'ani suka tabbatar da haka, hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam masu yawan gaske suka tabbatar da haka, maganganun magabata duka, sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'ina da limaman shari'a gaba ɗaya, ba taɓa samun wani wanda ya saba ma wannan aƙidar ba ko ya faɗi wata magana da ta ci karo da wannan. Saboda haka sai ka yarda da wannan saboda tabbatar abin a cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wani kawai ya zo yake ƙoƙari ya kawo maka shubha, ya kawo maka wani rikici da ruɗani. To idan har ka tabbatar da cewa haka Allah ya faɗa, haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, babu wani abin da ya zo akasin wannan, to duk wani wanda zai kawo maka wata shubha, to ka tabbatar da cewa wannan shubhar ƙarya ce. Sawa'un zaka iya bashi ansa akan shubharsa ko ba zaka iya bashi ansa ba. Tana yiwa ya kawo wata shubha, ya kawo wani kauli da ba'adi wanda ba za ka iya tanka masa ko ka iya cewa ga ansa, saboda kasancewarka watakila ba mai zurfin ilimi a cikin wannan fannin ba. To wannan kai ya sa ka girgiza akan abin da kake kai, ce ya tafi da shubharsa, ya ji gaba da matse shubharsa, kai kana nan akan Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka matsa daga kan nan ba, tunda ba zai iya kawo maka wata aya ko hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai kautar da kai da kan wannan ba. To shine abin da yake cewa in dai kana kan abin da yake gaskiya ne, ka tabbatar da shi saboda dalilai masu ƙarfi da suka tabbata, to duk wata shubha da za a kawo maka, karan farko ka fahimci cewa wannan shubhar ƙarya ce, ba gaskiya ba ce, wannan shubhar ɓatacciya ce, ba ingantacciya ba ce. Sawa'un kana iya mai da martani akan ta ko ba za ka iya mai da martani akan ta ba. Li'anna ma khalafa al-haqq fa huwa batil. Sau duk abin da ya saba wa gaskiya to ba gaskiya ba ne. Duk wani abin da ya saba wa gaskiya, yayi hannun riga da gaskiya, to ba gaskiya ba ne. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Bayan gaskiya babu kuma ko wani abu sai bata. To yake cewa wannan ka'idar idan mutum ya riƙe ta, za ta warware masa matsaloli masu yawa da dukkan wani abu na rikitarwa da wasu masana ilmul kalami ko masana ilmin mantiki ko falsafa za su kawo masa.
Idan ya riƙe wannan ka'idar cewa kaga ni dai na tabbatar abinda Alqur'ani ya faɗa gaskiya ne, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ne, kuma Alqur'ani bai taɓa jefa mutane cikin rudani ba. Annabi bai zo dan ya jefa mutane cikin rudani ba. Annabi ne ya tabbatar da wannan, haka nan Allah subhanahu wataala shi ya saukar da wannan. Saboda haka ka je da shubhaka, ko da ni ban da irin ansar da zan baka, to ka je ka riƙe shubhaka. In kana da abin da yake aikin ka shine ka bayyana gaskiya da dalilanta, ka kira mutane zuwa gare ta. To shine Allah ya ce alhaqqu min rabbika, wannan gaskiya daga ubangijinka take. Saboda haka duk abin da Allah ya labarta game da Annabi Isa alaihi salam da waninsa gaskiya ne, kuma daga Allah take. Allah mahaliccin kowa da komai. Don haka ka kuskura ka zanto cikin masu tababa ko masu shakka. Sai ce faman hajjaka fihi.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق. ما من ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Allah ce faman hajjaka fihi, wanda duk yayi jayayya da kai cikin lamarin Annabi Isa, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan ilimi ya zo, bayan abin da ya zo maka na ilimi, faqul, to ka ce da shi, ta'alau, ku zo, nad'u abna'ana, mu kirawo ƴaƴanmu, wa abna'akum, da ƴaƴanku, wa nisa'ana, da matanmu, wa nisa'akum, da matanku, wa anfusana, da kanmu, wa anfusakum, da kanku, thumma nabtahil, sannan mu kaskantar da kai cikin roƙon Allah, fa naj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin, mu sanya la'anar Allah ta tabbata akan maƙaryata. Allah subhanahu wata'ala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tabbatar masa da cewa sha'anin Annabi Isa ɗin nan yadda aka bashi labari shine gaskiya. Duk wani abin da za a faɗa koma bayan wannan to ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Kai ya taɓa yadda wata magana ta zanto ta sa shi shakka akan abin da ya ji dangane da Annabi Isa alaihi salam da haihuwarsa da samar da shi da zamantowarsa manzon Allah, bawan Allah. Yace faman hajjaka fihi, to duk wanda ya zo ya jayayya da kai cikin lamarin Annabi Isa, wannan fihi damiri na fihi, wannan damirin da ke cikin kalmar fihi, ko dai ya koma ga ita gaskiyar da Allah ya faɗa, alhaqqu min rabbika, wanda dai zai ja da kai akan wannan gaskiyar da ta zo daga ubangijinka, ko kuma ya koma zuwa ga Annabi Isa alaihi salam. Ko da ya koma zuwa ga kalmar alhaqqu, yana kunsar Annabi Isa alaihi salam da abin da aka labarta. Alhaqqu din ya ƙunshi labarin Annabi Isa da ma dukkan wani labari da ya riga ya gabata, ko dukkan wani abin da Allah ya saukar. To duk wanda zai yi jayayya da kai ya Rasulullah cikin sha'anin Annabi Isa alaihi salam, wato ya dinga mama ko ya dinga inkarin, ya dinga musun cewa Allah subhanahu wataala ba halitta, wato Annabi Isa alaihi salam ba halitta ce da Allah ya yi daga mace ba, ba tare da namiji ba. Ya riƙa inkarin wannan saboda yana so ya tuhumi Annabi Isa alaihi, ya tuhumi mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, ko kuma yana so ya ce Annabi Isa alaihi salam dan Allah ne, kamar yadda Nasara suke faɗa, ko ɗayan uku ne. To duk wanda zai zo da wannan maganar bayan abin da ya ji na gaskiya, Min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, wato bayan abin da ya zo maka na ilimi, kuma Allah subhanahu wataala ya bayyana maka shi cewa Annabi Isa alayhi salam bawan Allah ne, manzansa ne. Duk wanda zai yi jayayya da kai akan wannan, faqul, to ka ce ta'alau, ku zo, ku gabato, ku taho. Anan an zo da zamiri na jam'i, ta'alau, saboda an yi la'akari da ma'anar man wadda tana iya ɗaukan ma'anar jam'i. Faman hajjaka, man ɗin tana iya ɗaukan ma'anar jam'i, wato duk wanda ya jayayya da kai, ko mutum nawa ne, to ka ce ku taho. Nadu abna'ana, mu kirawo ƴaƴanmu, wa abna'akum, da ƴaƴanku, wa nisa'ana, da matanmu, wa nisa'akum, da matanku, wa anfusana, da kanmu, wa anfusakum, da kanku. Wato ku zo mu kawo ‘'ya'yanmu maza, ku kawo ‘ya'yanku maza, mu kawo matanmu, kuma ku kawo matanku, mu ma mu halarto, kuma ku halarto, domin a yi tsinanne ne ya tsakaninmu da ku, a yi mubahala. An faɗi waɗannan abubuwa don su ne a azuma ya kuna inda insan. Mafi wato abin da ɗan adam yake alfahari da shi, yake masa wato yake ji da shi, yana ji da ‘ya'yansa, yana ji da matansa, yana ji da kansa shi kansa. To wannan ku kawo su gaba ɗaya, ku zo mu yi addu'a ta kiran tsinuwar Allah subhanahu wata'ala akan mai ƙarya. Ibn Ashur yana cewa an-nisa ana nufin al-azwaj, ce nisa ana domin a Larabawa sukan yi amfani da kalmar nisa idan suka yi idafarta zuwa ga wani, suna nufin matansa. Sanda kalmar nisa'u aka jingina ta ga wani, to ana nufin matansa da yake na aure, kamar yadda Allah ce ya nisa annabi, kaga ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Kaga ana nufin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, ana nufin matan mu'minai. Saboda haka nan ana nufin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan an ce duk a tattara waɗannan domin a yi wannan addu'a ta kiran tsinuwar Allah subhanahu wata'ala akan mai ƙarya, saboda wato yayin da suka bayyana wato girman kansu da taurin kansu akan su yarda da abin da Annabi yake faɗa, suka nuna girman kai, suka ƙi yarda. Wannan ya nuna cewa sun fi son ‘'ya'yansu da matansu, sun fi son kawunansu, sun fi son duniya gaba ɗaya akan abin da ya zo musu na gaskiya. Wanda duk yake da irin wannan sifa ta girman kai ya ƙi karɓar gaskiya, yana nuna cewa ya fi fifita abin da yake ji da shi akan ita wannan gaskiyar. Yana jin cewa ba zai yarda ya rayu akan gaskiya ba, wanda rayuwarsa akan gaskiya tana iya jawowa ya rasa matansa ko ya rasa ‘ya'yansa ko ya rasa abin da yake samu na jin daɗin rayuwa, amma baya tsoron azabar lahira. To ka ce da su su kirawo waɗannan matan nasu da ‘ya'yan nasu da duk abin da suke taƙama da shi da su kansu, su zo a yi addu'ar Allah ya saukar da tsinuwarsa, wato halakarsa, akan duk wanda yake maƙaryaci tsakaninmu da ku, ku da ɓangaren ku da ‘ya'yanku da matanku, Allah ya saukar da tsinuwarsa a kanku idan ƙarya kuke. In dai abin da kuke kai ba gaskiya ba ne, Allah ya saukar da tsinuwar Allah a kanku, shine halakarsa. Idan kuma ɓangaren mu ne ke ba bisa gaskiya ba, to ma Allah ya saukar da wannan tsinuwar a kanmu, da mu da ‘ya'yanmu da matanmu gaba ɗaya. To kaga wannan shi zai sa wanda duk yake ba kan gaskiya ba to zai ji tsoro, domin zai ga ba wai zai asarar, ba wai shi kaɗai asarar za ta shafa ba, ba wai shi kaɗai halakar za ta shafa ba, za ta shafi har na kusa da shi ba, za ta shafi ‘ya'yansa, za ta shafi matansa. Wani yakan yarda shi ya rasa ransa akan kariyar ‘ya'yansa da matansa. To aka ce kuma zai rasa duka, shi ba shi ba ‘ya'yan ba matan. To wannan zai iya sa shi ya ji tsoro ya fasa yadda a yi wannan tsinuwa. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu, ya ce yayin da wannan aya ta sauka, fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo Ali radiyallahu ta'ala anhu, ya kirawo Fatima, ya kirawo Hassan da Husaini, ya ce Allahumma ha'ula'i ahli, ce Allah waɗannan su ne iyalaina. To Arrafida, mabiya addinin Shi'a, suna kafa hujja da wannan ayar akan cewa Ali ibn Abi Talib shi ya cancanta ya zama khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba Abubakar da Umar da Usman ba. Cewa waɗannan sun kwaci abin da ba nasu ba. Saboda haka shi wannan ayar tana nuna shi ne da ‘'ya'yansa suka cancanta su zama halifofi. Suka ce domin a nan Allah subhanahu wata'ala da ya ce wa anfusana wa anfusakum, annabi yana nufin shi annabi da Ali, tunda an kirawo nisa'ana aka ce Fatima, abna'ana aka ce ‘'ya'yanmu abin nan Hassan da Husaini. To anfusana annabi sai ya kirawo Ali. Suka ce to kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya daidaita kansa da Ali, ya zama suna daidai wa daida. Suka ce to daidai wa daida anan ba abin da za ta ɗauka sai ma'anar wilaya, cewa sun zama daidai wa daida wajen shugabancin al'umma. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda zai shugabanci al'umma sai sayyidina Ali, sai kuma zurriyarsa, ‘'ya'yansa bayansa. To haka suka yi hujja da wannan, kamar yadda Ibn Mutahhir al-Hilli a cikin Minhajul Karama yayi hujja da wannan ayar. To Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah cikin Minhajus Sunna yayi masa kwakwaran martani akan wannan hujja da ya kafa da wannan ayar. Tana cikin ayoyin da duk sanda za su yi maganar imama ta Ali radiyallahu ta'ala anhu za su kawo wannan ayar. Za su ce wannan ayar tana tabbatar da cewa wanda yake saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin shugabanci shine Ali, don ya ce wa anfusana, sai kuma ya gayyato Ali. Kaga Ali ba zai shiga cikin abna'ana ba, zai shiga cikin nisa'ana, tun ga Hassan da Husaini, ga kuma Fatima, shi ba ka cewa ya shiga cikin nisa'ana. To haka yana cikin wa anfusana. Wa anfusana to ya zama da shi da Ali kenan. To shi da Ali taya suka yi tarayya? Suka ce sun yi tarayya ne wajen shugabanci. Sun yi tarayya ne shi wajen shugabanci, don ba yiwa ka ce sun zama abu ɗaya kamar wato ba ka ikiransa abu guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan annabinsa, Ali yana nan alinsa. To ina suka zama abu guda ɗaya? Ce sun zama abu guda ɗaya wajen shugabanci ne, in babu wannan sai wannan. Dole ita ce hujjarsu. To Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yace ɗaukan ayar akan wannan ma'anar, yace ba zai yiwu ba, saboda babu wani wanda ya taba cewa Sayyidina Ali daidai yake saƙon Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya taba faɗa haka, ba Ali ba, ba wani Ali ba, babu wanda zai yi daidai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Ko akwai? Yace kuma wannan lafazin anfusana ko anfusukum a harshen Larabci ba haka take nuna ba. Ai akwai wurare da dama Alqur'ani da Allah ya amfani da kalmar anfusakum ko anfusana, amma ba yana nufin daidaito ba tsakanin waɗanda suka shiga ƙarƙashin wannan lafazi. Kamar faɗarsa a cikin ƙissar ƙagen da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, cewa laula in sami'tumuhum dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Me ya hana lokacin da kuka ji masu ƙirƙiran ƙarya suna danganta ta ga Aisha radiyallahu ta'ala anha? Me yasa mu'minai maza da mata ba su yi wa kawunansu alheri, wato zaton alheri ba? Kaga aka ce dhanna almu'minuna wal mu'minat bi anfusihim, bi anfusihim. Shine malai yace to kaga wannan ba zai taɓa nuna cewa mu'minai maza da mata duk daidai wa daidai suke ba, ko yana nuna akwai mutasawi tsakanin mu'minai duka da maza da mata. A'a, wani yafi wani imani, wani yana fin wani. Ko da za a yi tarayya a cikin imani, amma dole akwai wani wanda yake fin wani. Babu baya nuna daidaito. Haka nan a kissar Banu Isra'il, lokacin da Allah ya ce da su fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum, faqtulu anfusakum, ana nufin ku kashe junanku, yaqtulu ba'dukum ba'dan, sashin ku ya kasa shashi, ya kashe shashi. Amma wannan baya nuna cewa dukan su daidai suke, baya nuna cewa wanda suka bauta wa ƴan maraki daidai suke da wanda basu bauta ƴan maraki ba. Ashe kaga anfusakum anan baya nuna daidaito, har ku ce yayi daidai yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam dan an ce wa anfusana. Haka nan da Allah ke cewa la taqtulu anfusakum, akwai daga cikin tafsirin malamai da suka ce ana nufin la yaqtulu ba'dukum ba'dan, kada sashin ku ya kasa shashi. Kaga anan ba ana nufin cewa kar ku kashe junanku ba in kuna daidai wa daidai. Haka in kun sassaba, ɗaya yana jin ya fi ɗaya kashe shi.
Ai ba haka ayat take nufi ba, duk da cewa an ce wa anfusakum. Haka nan da Allah ce wala talmizu anfusakum, kada ku yi wa junanku zinde, kada ku yi wa junanku zinde, ba yana nufin daidaito ba a nan, ba yana nufin cewa in kun daidaita ba to kada ku yi, amma in ɗaya yana jin ya fi ɗaya to yi wa ɗan uwansa zunɗe, ya ɓata shi, ya aibanta shi, ya mai yarfe. Ba haka ayar take nufi ba, wanda kuma ya taɓa fahimtar ayar a irin haka. Don haka ba ta nuna daidaiton mutane a nan a wajen falala ko hukunce-hukunce. Azzalimi ba zai taɓa zama daidai da wanda aka zalunta ba, haka nan shugaba ba zai taɓa zama daidai da wanda yake ƙasansa ba, liman ba zai taɓa zama daidai da mamu ba. Sannan da Allah ya ce thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum, sannan sai ga ku waɗannan kuna kashe kawunanku. Kaga a nan yana nufin yaqtulu ba'dukum ba'dan, sashin ku yana kasa sashi. Anan baya nuna daidaito tsakanin wanda suka yi kisa da wanda aka kashe su. Saboda kalmar anfusakum a nan ba ta nuna daidaito. Don haka faɗar Allah da ya ce wa anfusana wa anfusakum daidai yake da wala talmizu anfusakum laula in sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, daidai take da ire-iren waɗannan ayoyin. Malam ya ce ma anna tasawi huna laysa biwajibin bal mumtani, ya ce daidaito a nan ma da ake wannan maganar a wannan ayar wa anfusana wa anfusakum, kawo daidaito a nan ma ba zai yiwu ba. Fa kadhalika hunaka, wato a waɗannan ayoyi ba za ta yi ka kawo daidaito ballantana kuma a waccan aya, a wannan aya da muke karatu a cikinta, wa anfusana wa anfusakum. Yace bal hadha al-lafzu yadullu ala al-mujanasa wal mushabaha. Anan yana nuna dai wannan lafazi na wa anfusana wa anfusakum yana nuna mushabaha ne, yana nuna kamanceceniya ne da kuma wato daidaiton jinsi. Daidaiton jinsi kamar yadda za ku kirawo jinsin ku ku a nasara mazanku da matanku, mu ko mu kira jinsin mu musulmi mazanmu da matanmu. Abin da yake nuni kenan, yana nufin al-ishtirak fil iman, yana nufin tarayya a cikin imani, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya sanya mu'minai duk ƴan uwan juna ne, innamal mu'minuna ikhwa, duk mu'minai ƴan uwan juna ne. Don haka da ya ce in sami'tumum dhanna al-mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan, yana nufin mu'minai kamar abu guda suke. Don haka yayin da suka ji ana yi wa ɗan uwansu ƙarya ko ƙage, to su yi wa juna, su yi wa kawunan su, su yi masa kyakkyawan zato, domin yi masa kyakkyawan zato yi wa kai ne, kamar ka yi wa kanka ne domin ɗan uwanka ne. Haka nan da aka ce wala talmizu anfusakum, ana nufin wato dukkan ku abu ɗaya ne, dukkan ku mu'mine ne, ƴan uwan juna ne. Saboda haka duk wanda zai yi wa ɗan uwansa zunɗe ko ya wa ɗan uwansa yarfe, kamar yayi wa kansa ne, domin an yi tarayya a addini. Akan yi tarayya a addini ko da kuwa tarayya ma a zahirin musulunci, wanda munafukai ma duk suna shiga cikin wannan. A musulunci na zahiri, abin da ake gani na mutum ya yi kalmar shahada, ya je masallaci ya yi sallah da shi, azumi ya zo a yi azumi da shi, wannan musulunci ne na zahiri da kowa yana tarayya a ciki. Akwai wataƙila wanda zai riƙa yin waɗannan abubuwan amma ba musulmin ƙwarai ba, wataƙila ba munafiki ne a zahirinsa. To amma duk zai shiga cikin wannan. To shine Allah subhanahu wataala a nan ya ce fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Ibn Taymiyyah ya ce ana nufin rijalana wa rijalakum. Ku kirawo mazan cikin, wato ku kirawo mazan cikin mu kuma ku kirawo mazajen cikin ku. Ai ar-rijal allazina hum min jinsina fi ad-din wan nasab. Mazajen da suke jinsin mu ɗaya a addini da kuma nasaba. War rijalu allazina hum min jinsikum, da kuma mazajen ɓangaren ku wanda su ma suke jinsi ɗaya a addini da nasaba. Ko kuma ana nufin jinsi ɗaya wajen kusanci. Domin Allah subhanahu wataala da ya ce abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum, a nan ya ambaci ƴaƴa. Ƴaƴa kuma kaga jinsi ne na, wato kusanci ne na nasaba. Haka nan mata a nan kusanci ne na auratayya. To saboda haka kaga ashe a nan Ubangiji subhanahu wataala yana nufin ku kirawo danginku na kurkusa, kuma mu kirawo danginmu mafi kusanci, mazansu da matansu, waɗanda suke asaba ko waɗanda suke za su ci gado. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirawo Hassan da Husaini daga cikin al'abna da aka ce wa abna'ana, sai ya kira Hassan da Husaini. Ya kirawo Fatima wanda za ta shiga cikin wani sa'ana, ya kirawo Ali wanda shi kuma daga cikin maza.
To babu waɗanda suka fi kusanci da shi a lokacin da zai kirawo da suka kai waɗannan kusanci na nasaba. Babu wanda suka kai su kusanci na nasaba kamar waɗannan. Kuma waɗannan su ne ashabul kisa, su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo su, ya lulluɓa da su a cikin mayafi, ya ce haula'i ahlu baiti, su waɗannan da aka ambata. Ita kuma mubahala ana yin ta ne da waɗanda suka fi kusanci da mutum. Za ka kira waɗanda suka fi kusanci da kai. Ya ce da a ce zai yi musu mubahala da waɗanda suke nesa, ya kira wasu can na nesa, ya kira Abu Huraira, ya kira wasu Anas, wasu can da ba su da dangantaka da shi, to da ba za a samu biyan buƙata ba. Sai su ce to kaga a nan ka nuna son kai, mu mun zo da namu na kurkusa, kai ka kawo na nesa, saboda ka yadda ko da ka mutu naka ka bar baya, mu kuma mun kawo namu duk in sun mutu sun mutu gaba ɗaya. To shi yasa sai a ce ka kawo na kusa, ni ma in ka na kusa. To a nan ne za a ji tsoro, ko kuma wanda ba mai gaskiya ba zai ji tsoro. Shine malai yake cewa fa innal murada annahum yad'una al-aqrabina kama yaɗu huwa al-aqrab ilayhi. Su kirawo na kurkusa da su, shi ma kirawo mafi kusanci gare shi. Wan nufusu tahnu ala aqaribiha ma la tahnu ala ghairihi. A bisa ɗabi'ar ɗan adam yakan tausaya wa makusancinsa fiye da yadda yake tausaya ma wani. Wajtama'a khawfuhum ala anfusihim wa ala aqaribihim. To aka ce su zo su kuma kawo ƴan uwansu, to tsoron zai zama biyu, suna ji wa kansu tsoro, suna ji wa ƴan uwansu tsoro. Kaga tsoron zai ninku gida biyu, wanda zai sa su iya janyewa. Fa kana zalika ablagha fi imtina'ihim, wanda zai fi sawa su janye, kasancewar an ce su kawo danginsu na kusa su ma su zo a yi wannan addu'a ta tsinuwa, sun tabbata ba su da gaskiya, in suka tashi halaka za su halaka ne kwansu da kwarkwatarsu. Wa illa fal insan qad yakhtaru an yahlik wa yahya ibnuhu, dan adam yakan iya zabi ya halaka, shi dan uwansa ya rayu. Wa shaykh al kabir qad yakhtaru al maut idha baqiya aqaribuhu fi ni'matin wa mal. Tsoho tukum wanda shekaru suka ja sosai zai iya zabar ya mutu idan ya san cewa ‘ya'yansa zai basu cikin dukiya da ni'ima ba tare da wahala ba. To saboda haka, amma aka ce ya taho da su, da shi da su duka, a yi addu'a wanda ba mai gaskiya ba Allah ya halaka shi, shi da danginsa. To zai ji tsoro, domin zai ga shi ya tafi, sannan ‘ya'yansa da jikokinsa duk sun tafi. Wa hadha mawjudun kathir, mala ya ce duk wannan akwai shi da yawa. Fa talaba minhum al-mubahalata bil abna'i wan nisa'i war rijali wal aqrabina min al-janibayn. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa shi ce ya nemo su a zo a yi tsinuwa, su zo da kawunan su, su zo kuma da danginsu na kurkusa, shi ma ya zo da kansa ya kuma zo da danginsa na kurkusa. Su ce fali haza da aha ula, shi yasa Annabi sai ya kira waɗannan. Saboda kaga ba maganar shugabanci ake ba, ba maganar wane ne zai zama shugaba bayansa ba, magana ce ta mubahala, ta abin da zai sa maƙaryaci ya ji tsoro, shine kawai abin da ake nufi a nan. Ci ayar mubahala ta sauka a shekara ta 10, yayin da tawagar mutanen Najran ta zo Madina wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka yi tattaunawa da shi game da Annabi Isa alaihi salam. ولم يكن النبي صلى الله عليه وسلم قد بقي من أعمامه إلا العباس. A cikin baffannin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya saura a lokacin sai Al-Abbas, Abbas ibn Abdul Muttalib. Shi kuma Abbas lam yakun min as-sabiqin al-awwalin, baya cikin wato waɗanda suke as-sabiqun al-awwaluna, musulmi na farko da suka fara shiga musulunci. Wala kana lahu bi ikhtisasun ka Ali, ba ya da matsayi na kurkusa, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam bai jawo shi kamar yadda ya jawo Ali ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe Ali tun a Makka, tun ma kafin ma a kai ga aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo, sai na Ali yake gidansa, sannan ya daura masa yarsa. Kaga kusancinsa da shi ya fi kusancin Abbas gare shi, duk da cewa Abbas baffansa ne, domin Abbas bai zama musulunta ba sai daga baya, sai daga baya baya musulunta, kusan ƙarshe ƙarshen abin nan, ƙarshe ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan ya musulunta. Saboda haka kaga bai da wannan kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar irin yadda Ali radiyallahu ta'ala yake da shi. Sannan kuma gashi Ali sirikinsa ne na auren yarsa, bayan dan baffansa ne. Saboda kaga ya kirawo shi a nan yafi akan ya kirawo Al-Abbas. Haka nan a cikin ƴaƴan baffanninsa babu kamar Ali din. A cikin ƴaƴan baffannin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam babu wanda yake kamar Ali.
A lokacin Jafar ibn Abi Talib an kashe shi, domin an kashe shi tun a yaƙin Mu'ta. Ita wannan mubahalar, wato kiran a zo a yi zaman addu'ar tsinuwa, ta kasance ne a shekara ta 10, kamar yadda ta 9 ko ta 10, kamar yadda Sheikhul Islam yake faɗa. Jafar kuma an kashe shi a yaƙin Mu'ta a shekara ta 8 bayan hijira. Kaga babu wani wanda ya kai Sayyidina Ali a lokacin da ya kamata a kirawo. Saboda haka kaga babu wani wanda zai tsaya a matsayinsa, a matsayin Sayyidina Ali a makofinsa. To kaga wannan ba zai sa a ce dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo shi ba yana nufin sun yi sako ya zama daidai da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda zai faɗi wannan sai wanda bai tsaya yayi tunani ba. Ba zai taɓa daidaito da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin komai saboda wannan kiran, ko ya zama a fifita shi akan sauran sahabbai gaba ɗaya, a ce duk tunda an kirawo shi to yafi duk sahabbai daraja, yafi su matsayi. A'a, kiransa a cikin mubahala yana nufin yana da wata falala, yana da wani nau'i na falala da aka kirawo shi a cikin sha'anin mubahala, ya zama shi ne ya cancanta a kirawo shi. Wannan kuma falalar ba shi kaɗai ya same ta ba, wannan falalar ba shi kaɗai ya same ta ba. Mun ga a ciki akwai Fadima, a ciki akwai Hassan da Husaini. Saboda haka kaga ashe wannan falalar ba falala ce da take nuna cewa shi ne ya fi cancanta ya zama shugaba ba, ya zama imam. Domin in ka ce wannan falala ce da take nuna cancantar a zama imam, to da Fatima ma sai ta zama, ita ma ta zama imama. Amma ba su taɓa, ba wanda ya taɓa faɗar haka. Saboda haka wannan ba zai zama cewa wanda aka yi mubahalar da shi ba ya fi sauran sahabbai daraja. Ya ce kama lam yujib an takuna Fatima wa Hassan wa Hussein afdal min jami'i sahaba, kamar yadda wannan ba zai nuna Fatima da Hassan da Hussein sun fi sauran sahabbai gaba ɗaya ba, ba zai nuna haka ba. Don haka wannan shine dalilin da yasa aka kirawo su. Kaga ashe a nan babu maganar cewa ayar tana nuna cancantar Ali radiyallahu ta'ala anhu ya zama shine farkon, wato shine imam bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga shi kuma sai ƴaƴansa. Ayar ba akan wannan take magana ba. Saboda ka ɗora ayar akan wannan bigire, ɗora ayoyin Allah ne ba a mahallin su ba, ɗora ayoyin Allah ne ba a mahallin su ba. Ƙoƙari ake a tabbatar da wani abu wanda babu shi, babu alamarsa a cikin Alƙur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk sanda kaga ana irin wannan kafa dalili, wanda zaka ga tsakanin dalilin da tsakanin abin da ake da'awa da tazara tsakanin tazarar sama da ƙasa, to alama ce da take nuna cewa ba gaskiya. In gaskiya ne, kai tsaye a kawo ayar da ta ce Ali shi ya fi cancantar shugabanci bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu. Don haka babu wanda zai iya kawo wannan, ko a kawo ayar da take nuna cewa Ali da ‘ya'yansa su kaɗai ne za su zama halifofi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai dai ka ji ana ta makame, ana kawo wasu ayoyi waɗanda ba su da alaƙa da shugabanci na bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sun zo a wata munasaba, amma ke ta ƙoƙarin sai an karkatar da su sun zanto dalili. To duk sanda zaka ga al'amari na addini, musamman ma wanda za a ce wani tushe ne daga cikin tussa na addini, wanda in baka yadda da shi ba ma za ka tafi wuta, amma kuma ba shi da wani da nassi ƙarara Alƙur'ani ko sunna da yake bayyana wannan, sai ta hanyar kame kame, to alama ce ta cewa wannan abu ƙirƙirarre ne, ba gaskiya ba ne. Duk abu wanda yake tabbatacce a addini, musamman wanda zai zama aslun min usulil Islam, aslun min usulid din, tunda suna cewa al'imama ɗin nan rukuni ne da cikin rukunan addini, kamar yadda ka san kalmar shahada da sallah da azumi da zakka da hajji suke rukunan addini, to ita ma imama rukuni ce, wanda duk bai yarda da ita ba, to kamar ka ce baka yarda da kalmar shahada ba ne ko baka yarda da sallah ba. Mun san kalmar rukunan addini ɗin nan guda biyar da suka zo a hadisin Abdullahi dan Umar, buniyal Islam ala khamsin. Mun san cewa ayoyin Alqur'ani da yawa sun tabbatar da wannan, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa sun tabbatar da su. Kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, hajji, wannan babu wani abin da sai kai kama kame wajen ka kafa hujja akan su. To ya kamata ita ma imamar ya zamana ta fito baro baro kamar yadda sallah ta fito baro baro Alqur'ani. Ya kamata imamar ta kasance ta fito baro baro kamar yadda aka yi maganar zakka da hajji da sauran rukunan musulunci. To kaga kasancewar babu wannan sai irin waɗannan kame kame, to dalili ne da yake nuna cewa ana son kawai a ci zarafin sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, musamman manyan sahabbai irin su Abubakar da Umar da Usman da sauran waɗanda suka mara musu baya, a ci zarafinsu da sunan addini, da sunan goyon bayan Sayyidina Ali ko bashi kariya, tare da cewa Sayyidina Ali babu ruwan shi da wannan bahallatsa, Baya ciki, bai sa a yi ba, kuma bai goyi bayanta ba. Saboda haka wannan wasu ne daban wanda suke ƙoƙarin su kawo tarnaki da rarrabuwar kai a cikin addini, su suka zo suka kitsa wannan. Sannan Allah ce thumma nabtahil, sannan mu yi ƙoƙari mu kaskantar da kai cikin addu'a. Fa naj'al la'natallahi 'ala adh-dhalimin, 'ala al-kadhibin, sanya la'anar Allah ta tabbata akan maƙaryata. Wato mu roƙi Allah subhanahu wataala ya tabbatar da la'anarsa akan maƙaryata, ko mu ko ku, a cikin abin da muke magana a kansa na cewa Annabi Isa annabin Allah ne, manzon Allah ne, ba dan Allah ba, ba ɗayan uku ba. Ku kun ce ba haka ba, to ku zo mu yi addu'a mu roƙi Allah subhanahu wataala ya hallakar da dukkan wani wanda yake da wannan da'awa. Saboda haka lokacin da Nasara, wannan wafdu Bani Najran, tawagar mutanen Najran, wafdu Nasara Najran suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tattauna, Annabi ya kira su cewa a zo a yi wannan mubahalar, a zo a yi wannan tsinuwar. Sai suka ce ba za su iya ba. Saboda haka suka yadda a tsaya a nan, za su ba da jizya. Ba su yi imani sun karɓi addinin ba, amma sun yadda za su ba da jizya. Saboda haka wannan ayoyi duka sun sauka a dalilin haka ne. Ita ma Ali Imran, abin Ali Imran ta sauka farko farkon Ali Imran, da waɗannan ayoyi da muke karantawa sun sauka akan wannan ne. Saboda haka za ga yawancinta tana magana ne akan Annabi Isa alayhi salam. Wannan shine abin da Ibn Kathir yake cewa wa kana sababu nuzuli hadhihi al-mubahala wa ma qablaha min awwal as-sura ila huna fi wafd Najran. Shine abin da yake tabbatarwa shi ma Ibn Kathir cewa dalilin wannan mubahala da abin da wannan sura ta kunsa tun daga farkon ta har zuwa nan shine zuwan wannan tawaga ta Nasara Najran. Waɗannan Nasara Larabawa ne wanda suke zaune a wurin da ake kira Najran, can kudancin ƙasar Saudiya a yanzu. Lokacin da suka zo suke jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sha'anin Annabi Isa, suke riya abin da suke riya cewa Annabi Isa dan Allah ne ko kuma Allah ne. Shine Allah subhanahu wataala ya saukar da waɗannan ayoyi na farkon suratu Ali Imran don mayar musu da martani, kamar yadda Muhammad ibn Ishaq da waninsa suka faɗa a cikin sirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da wannan za mu tsaya saboda lokaci yayi. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.